Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. Da Allah ina da magana ne akan masu korafin nan idan sun ga mace ta yi posting, especially ma mu 'yan fim. Idan mun yi posting ɗin hoto, ba abin da ake cewa shine kin ƙi ki aure, kin ƙi ki aure. So abin da ni nake so ku gane shine, shi fa aure lokaci ne. Da yanda ka so da ka yi aure, idan Allah bai yanke maka ba, yanda za a yi aure. Da aure da mutuwa duk yana hannun Allah, domin Allah shine mai yin komai. Ya kamata ku san wannan. So shikenan, saboda ban yi aure ba, shikenan ba zan sake a rayuwata ba, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Wannan ba hujja ba ne ba. Shikenan saboda ba ni da aure, so ba zan ɗauki hoto in yi posting ba. In na yi posting sai a fara surutai, kin ƙi ki aure, ki je ki aure. Aure lokaci ne fa. Kuma duk ɗan sunna yana so shi ma ya gan shi yau a gidan mijinsa. Duk macen da ta san mutuncin tana son ta ganta a ɗakin mijinta. To amma idan Allah bai yanke miki ba, ya zaki? Zaki je ki jawo namiji ne ki ce ya zo ku yi aure? Ko kin jawo shi, in Allah bai mijinki ba ne, ya zaki? Ba dole ki jira sai sanda mijinki ya zo sannan zaki aure shi ba? Amma me yasa mutane kuke wasu irin abubuwa ne? Wani lokacin sa dinga abu kaman babu ilimi. Ba a tuna cewa akwai Allah, kuma shine mai yin komai. Idan Allah yana son ka yi aure, za ka yi aure. Idan baya son ka yi aure, haka za ka dinga, haka za ka gama rayuwarka ba ka yi aure ba. Amma kowa yana so ya ga yau gashi nan, yau kowace mace na so ta ganta a ɗakin mijinta. Amma ƙorafi kullum, ƙorafi na yau daban, na gobe daban. Kina ɗaukar hoto kina posting, shikenan. Ke baki da right ɗin za ki ɗaura hoto. Kin ƙi ki aure, ki je ki aure. Kuma na farko dai, da auren da ba a yi ba, ba a kan ku muke ba. Kowacce tana da abin yi. Baka san ci na ba, baka san sha na ba, baka san sutura ta ba, baka san rayuwar da nake ciki ba. Yau ina cikin matsala baka sani ba. To me ruwanka da rayuwata? Ni ban damu da rayuwar wani ba. Dan me yasa ni za a damu da rayuwata? Ni ban ce lalle lalle sai ka je ko kin aure ko ka kika aure ba. Ina rayuwata ne yanda nake ganin ya dace ne. So zancen aure ko kane aure, wannan ba matsalar ku ba ne ba gaskiya. Idan lokacin aure na yayi zan yi shi, sanda ma zan yi zan shawara da wani ne, sai na ji labarin na yi aure. Da Allah da Annabi ya kamata mutane mu dinga sanin abin da ya kamata. Dan Allah dinga avoiding abin da bai shafi mutum ba. Kowa ya business ɗinsa. Yanzu rayuwar nan kowa ta kai ta kai yake. Ya kamata a samu wani abin yi kuma.